Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu fara karanta muku mai suna Turan Gini Turan Zane. Littafi da ya samu wallafa daga fitacciyar marubuciyar nan, wato Ummulkhairi Fanisau, wadda kuka fi sani da Khairat Up. Labari ne mai matuƙar faɗakarwa gami da nishaɗantarwa da kuma darussan rayuwa, kamar yadda muka saba kawo muku daɗaɗɗen littattafai a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Sanaz Novels TV. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gwaggonmu, barka da yamma, yau kuma na ganki ke guda, ina takwarar taki? Kai ni ƙyale ni in ji da tashin hankalin da ke tunkaro ni, ban san surutan iska. Ka wani zo za ka fara takura yarinya, in dai ka dawo shi kenan yarinyar nan ba ta da zaman lafiya. Haka ni ma dan dai ka ga ina ƙaunar ka ne, darajar sunan mijina marigayi da ka ci. Shi yasa kake shigar mini rayuwa ka duƙunƙune min komai, to a hirɗinka. Ka bar min jikata ta sakata ta wala, tun da kai rago ne ba ka da wani ƙwari. Gaskiya ne Gwaggo, yau kuma ni kike gaya wa magana saboda wannan ƙwailar jikar taki 'yar ƙauye ba wayewa. Eh, ta yi ƙauyancin, haka aka gani aka manne aka ce ana so. Sannan kowa na ƙauyen nan, har ubanka da uwarka, duk a ƙauyen nan aka haife su, asalinku ne dai ƙauyen. Haɓar shi ya kama yana dariya, ya tashi ya sa hannayen shi cikin aljihu ya ce, na ga alama neman abokin faɗa kike yi, to ni na yi cikin gari, kuma wallahi na ganta da wani ƙaton sai kin ji mummunan labari. Jifan shi da takalminta ya tafi yana dariya, ta ce, ubanka Iro ka yi wa ba ni ba. Ilaiku yana fitowa zaure na biyu ya hango su a ƙofar gida jikin bishiyar dalbejiya suna hira. Duk da dai babu ita a yin maganar, sai da ya ji kishin ganinta cikin wannan shigar. Ga gyalen da ta yafa ɗan yayi lolo da shi. Ya haska kalarta, da yake kalarta mai ɗaukar ido haske ne da ita mai ɗaukar idon mai kallonta. Sau da dama in ya zo garin baya barinta ta zauna lafiya, ya dinga takurinta kenan, kullum haɗuwarsu sai dai a rabu da kuka. Wata iriyar soyayya ce suke wa junansu mai zafi da kuma kiliya. In suka yi wani abin za ka rantse ba su son junansu, domin kuwa Aliyu kishi gare shi, haka ita ma Rauda kishi gare ta. Suna haɗa ido kuwa a tare suka sakar wa junansu harara, shi ya san laifin shi, dan ya yi mata alƙawari wancan satin zai zo kuma bai samu ya zo ba, ya san dama za a rina. Shi kuma hararta yake saboda tsayuwar da ta yi a waje, ga samari da ke yamma ce, samarin garin kan firfito su yi majalisa ƙungiya-ƙungiya suna hira. Ya fito ta yi da hannun shi ta maƙe kafaɗarta alamar a'a. Cikin sakan biyu ya ƙarasa kusa da su ya ja hannunta suka koma cikin zauren. Wai masoyi ya dinga azabtar da masoyin shi saboda rashin sanin ciwon masoyin shi, in ji Aliyu. Hararar shi ta yi sannan ta ce, shi masoyin me yasa baya cika alƙawari? Hannayen shi ya haɗe guri guda sannan ya ce, afuwa Rauda ta, don Allah ki haƙuri kin ji, wallahi ranar na gaji ne, ina shirin tahowa gurinki wani malami ya sa mana lecture da yamma muka yi gwaji test, shi yasa ban zo ba, ke kuma ba ki da waya. Ai ka sani Abba ba zai bar ni in riƙe waya ba, ka san dai halin shi ko? Haka ne, amma ya aka yi kika fita baki faɗa min ba, kuma dubi fuskarki kin wani yi kwalliya, salon wani ya kalle mini fuskarki. Wannan ɗin ce kwalliya? Ko fauda fa ban saka ba, kuma kai ka san ai kwalliyata ta fi haka ko? Na ji, yanzu shige ciki, an jima da dare zan dawo. Dan Allah ko an aiko maki ban yarda ki fito ba, dan Allah kin ji? Shikenan, kai ma ai ka san ban fita in kowa ya zo. Daga nan suka yi sallama. Salamu alaikum Gwaggo. Wa alaikumussalam takwaralle, yaya ne kin dawo? Kin haɗu da Gadanga? Eh, na gan shi a zaure na biyu, ya tafi sai an jima zai dawo wai. Shikenan, yau an rabu lafiya kenan. Na ganki sumul babu kuka. Dariya Rauda ta yi ta ce, kai Gwaggo, ba fa ma yin faɗa, kin sani ai. Ku dai kuka sani gulmammu, ni shi yasa ba na son shiga al'amarinku ke da Gadanga. Kunyata ni kike yi, tashi ki shiga ciki ki ɗauko hura, ga ta can na dama maki Tun ɗazu har da ƙanƙara na saka miki, sai dai ban sani ba ko ta salamce. Kai amma na gode Gwaggo. Haka rayuwar gidan Gwaggo Fatu take, daga ita sai Raudarta. Sannan in 5 ta yi ta yamma sai su koma wancan ɓangaren wurin aminiyarta Gwaggo Rabi. Kullum ke baki da magana sai ta Khadijatu. Ke dai kin san ba don Allah ya rubuta ba, babu yadda za a yi na aure ki, ke kin sani ai. To ki gode wa Allah da nake tare da ke kuma muka jima tare, gashi har da 'ya'ya mun tara da ke. To me kike jira kuma, me yayi saura? Ki cire Khadija daga al'amarinmu. To sai me? Ai sai na kira ta ita ce Ummul Aba'is da ta hana min zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar aurena. Tunda har yau kowa ya san kana son Khadija, duk da kana tare da ni, amma ai ruhin naka na gunta. To dai ka sani matar wani ce, kai da ita har abada. Kin faɗa daidai, ina son ta har yau kuma har kwanan gobe. Ko da nake auren ki, kar ki manta darajar ta kike ci. Na aure ki, kin kuma san mun haifi 'ya'ya ɗin. To, mijinta ya hana mu zumunci, ba zai raba cewa mu ɗin jini guda ne ba. Sai kwa ta fashe da kuka, ta koma ta zauna daɓas, ji kake kamar ta kashe Khadija. Ko ta ji sanyi a ranta. Khadija aminiyarta ce, tare suka taso tun ƙuruciyarsu. Ta sani Khadija da Iro sun taso suna son junansu. Amma da ke shi so so ne kuma zuciya ba ta da ƙashi, sai ta kamu da son Iro kamar me shi ya haddasa mata tsanar Khadija, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka zuga Alhaji Umaru kan auren Khadija don ta samu guri ta auri Iro. To ta aure shi, amma har yau babu wannan ƙaunar balle shaƙuwa a tsakaninsu. In Allah ya yarda Khadija sai kin tozarta ke da mijinki kuma har gaban abada wallahi. Ko sallama babu, Iya Zulai ta shigo ɗakin a ɗan rikice, alamun gulma dai na cinta, jikinta sai ɓari yake. Iya Zulai mai aikin Umma ce, ita ke kula da sashin girki da ake yi a gidan har da na sadaka da ake fitarwa. Ba iya nan aikinta ya tsaya ba, har da ɗauko wa Umma gulmar abubuwan da ke wakana a cikin gidan su Iro, don kullum tana cikin fargabar kar auren Khadija ya mutu ta shigo rayuwarsu. Zulai, me kika samo yau? Umman yara, wallahi ki san na yi, ki san duk yadda za ki yi ki raba yaron nan da waccan yarinyar. Wa kenan? Aliyu mana da Rauda. Aliyu kuma? Shi kuma me zai ci da wannan yarinyar da ko ƙirgen dangi bata fara ba? Ke kika ganin haka, waye bai san abin da wannan gwaggon ke shiryawa ba? So take yi ƙarfi da yaji ta haɗa zumunci tsakaninki da Khadija ta hanyar haɗa ‘yarta aure da Aliyu. Tabɗijan, ai ko ba su isa ba, wallahi akan Aliyu ya auri wannan yarinyar gwanda in yafe shi cikin ‘ya'yana. A'a, ba za a yi haka ba, ni na san me zan yi, kawai dai ki ƙaro kuɗi, kin san dai sha'anin ko. Ai ko jiki na rawa ta shiga uwar ɗaki ta ɗauko kuɗi masu yawa ta ba wa Iya Zulai ta ce, gashi a yi duk abin da za a yi, a lalata wannan shirin, don ni da Khadija da ahalinta ba na son ko a lahira mu haɗa hanya. Subhanallahi. Kun ji masu sauraron mu, kishi kenan, kowacce da irin nata. Alhaji Umaru zaune kan kujerar shi a ƙofar gidansa inda suke tattaunawa. A nan suke taruwa su yi hira da abokan shi, sai shewa ake yi, duniya ta yi daɗi, yayin da daga cikin gida ake fito da abinci iri-iri ana ci. A ƙofar gidan kullum akan taru danƙam saboda majalisar Alhaji Umar, sai dai yawanci ba don komai suke zuwa ba sai don zuga da kuma cin abinci. Daga cikin aminan Alhaji Umar akwai Alhaji Mudan, mahaifin Kabir, wanda ke mugun son Rauda, sai dai bai samu yadda zai shigar da maganar ba don shi makiri ne na gaske, shi ke assasa faɗa tsakanin Alhaji Umaru da kuma Alhaji Ibrahim Iro. Ranka ya daɗe, daman ina da magana da kai. To ina sauraron ka. Daman kan waccan gidan gonar ce ta bayan gari da Alhaji Imamu ke son saidawa. Na yi maka sha'awar ta sosai, ko za ka siya ne, ko Khadija ne ka bawa. Washe haƙoran shi ya yi jin an kira sahibar shi, don shi duk duniya babu abin da Allah ya jarabce shi da so da ƙauna irin Khadija. Wani irin so yake mata, sai dai ita ba ta son shi, kawai dai zaman su Ya san na biyayya ne, shi yasa yake kishin Alhaji Iro kamar me, dan an ɗauki shekaru ba sa ko gaisawa, duk da shi Alhaji Iron na yawan gaida shi, sai dai baya ganin fuska. Nawa za su saida? Sai a siya wa Khadija, a zuba mata kaji da zabi da talo-talo da 'yan awaki a ciki ko? Eh, dan ma na ji Alhaji Iro na shirin siya, ni kuma kai na yi wa sha'awar gurin gaskiya. Nan da nan ya ɓata fuska ya yi murtuk da ita kamar bai san dariya ba. A kira mini Alhaji Imamu kawai ya zo mu yi ciniki a bashi kuɗin shi. Shi kenan an gama Alhaji. Daga nan gidan Gwaggo Aliyu gidansu ya nufa kanshi tsaye, ɗakin umman shi ya shiga da sallama ɗauke bakin shi. Sai dai yanayin da ya ga fuskar umman tasu ya sa shi yin laƙwas. ‘Yar farin cikin da ya shigo da ita sai ta ɓace mashi ɓat. Tsugunnawa ya gaban umman tashi ya ce, barka da yamma umma, yaya gidan? Daman kai nake jira mara mutunci, ni zaka tozarta, ni zaka nuna wa duniya kai ɗin jinin Iro ne? Subhanallahi umma, me nai maki? A tunanina yau na shigo gari daga Zaria, yaushe na miki laifi? Ko ƙara ta aka kawo maki? Dan ubanka, mai haɗinka da waccan yarinyar 'yar gidan Khadija, Rauda? Sai da gaban shi ya faɗi, da ƙyar ya haɗiyi yawu maƙwat, sannan ya ce, Umma, wani abun aka ce maki? In ma son ta kake yi, to ka sani kai da ita har abada. Wallahi ko za ka mutu Aliyu, na ce ko za ka mutu, sai dai ka mutu amma ba za ka auri Rauda 'yar maƙiyata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa a fili. Jikin shi har rawa yake yi, tuni ya ji gumi ya biyo mashi jikin shi. Umma, dan Allah ki janye furucinki, dan Allah ki bar ni da Rauda. Baka da aibin komai Aliyu kai da Rauda, ka bar ta ni take yi da shi. Ni kuma da yardar Allah baka da mata sai Rauda, in ya so ta kashe ka ɗin in an yi auren naku. Kar ka sa ya yi min rashin kunya, don kuwa ba zai auri Rauda 'yar Khadija ba. Firdausi, Firdausi, ki nutsu fa, ki nutsu dan Allah ki san kin girma. Ke kin san babu hanyar da za ta sa na auri Khadija da aurenta. Dan Allah ki sakar wa yaron nan ya yi rayuwar shi. Dan Allah ki daina abin da ke, haba kishi hauka ne? A kanki aka fara kishi? Khadija ba ta yi gaba da ke ba, sai ke ce za ki gaba da ita? Ke da ita waye ya ci amanar wani? Ko kunya ma ba kya ji? Haba da Allah da Annabi. Kuka ta fashe da shi sannan ta ce, ko me za ka ce? Ka ce ɗin, ba komai so ne ya jawo min. Shi kenan ni ba ni da ikon yin magana, sai a dinga gaya min magana. To ni dai ni Firdausi, ni ce na haifi Aliyu, kuma ban umarce shi da auren Rauda ba ko bayan raina. Tashi Aliyu yayi yana ganin jiri don mugun so yake yi wa Rauda ba kaɗan ba. Aliyu, kwantar da hankalinka, ni da kaina zan je gurin Alhaji Umaru nema maka auren Rauda yau ɗin nan, in ya so in ga wanda ya isa ya hana. Ya baza babbar rigar shi ya yi waje, da sauri Aliyu ya bi shi, baya cikin farin ciki kuma baya cikin baƙin ciki, abu 10 da 20 kenan. Iya Zulai, Iya Zulai, na'am uwar ɗaki na, ki yi maza ki je gidan Alhaji Umaru ki ce mashi akwai matsala, duk yanda za a yi kar ya yadda ya bari Alhaji Iro ya ci galaba a kan shi. An gama uwar ɗaki na. Da sauri ta shiga ɗaki ta yi rubutu a takarda ta ba wa Iya Zulai ta kai wa Alhaji Umaru. Alhaji Umaru na tsakar gida yana alwala ya jiyo maganar Iya Zulai tana gaisawa da Khadija a kicin. Sai da ya ji dam kaɗan sannan ya ci gaba da alwalar shi. Bari na gaida Alhaji in dawo, ta ce da Mami. To sai kin dawo. To to. Alhaji, gashi in ji uwar ɗakina ta ce kar ka yadda duk wani abu da Alhaji Iro zai kintsa maka akan Aliyu da Rauda. Ta faɗa ƙasa-ƙasa, daga ji ka san gulma ce suke yi. Mamin yara ta san cewa Iya Zulai munafuka ce, ita ke haɗa duk wata kutungwila tsakanin gidansu da gidan Himu, kamar yadda take kiran shi. Kai kurum ta gyaɗa saboda ta shirya wa duk wani abu da zai taho wannan karon, domin kuwa jikinta na bata akan Raudatu da Alinta ne. Yadda aka raba ta da Himu, ba za ta bari a raba Ali da Rauda ba. Wannan karon sai dai komai zai faru ya faru, amma za su san ita ɗin ma zuma ce.
To mamin yara, na wuce, daman wucewa nake, na ce bari in leƙo mu gaisa. Kin kyauta, kawai ta faɗa mata. Ke dai Khadija, ki rage baƙin halinki. Ki dinga sakin fuska, shi wanda ke yi wa ba za ki same shi ba har abada. Ni dai da kika tsana, ni ne za ki mutu a gidana ko ki yi min takaba. Gara ma ki saki ranki. Ita ko waccan yarinyar za ta zo ta same ni, dan ku aurar da ita zan yi. Zan yi magana da Alhaji Mudan, na san yana da babban ɗa mai aikin gwamnati. Zan ba shi ita su je can su ƙarata, amma wallahi ba zan haɗa iri da Iro ba. Wato ma ya samu damar da zai dinga yi maki magana ko kuma ya dinga ganin ki. To ƙaryarku, duk na fi ƙarfinku, munafukai kawai. Daga nan ya sa kai ya fice. Wasu guntayen hawaye ne suka zubo mata, ji take yi kanta ya yi mata nauyi, ƙirjinta na yi mata suya. Ta san ta yi biyayya kuma ta yi haƙuri a rayuwarta, sannan ta yi sadaukarwa, ta san zafin rabuwa da masoyi, kuma ta ɗanɗani ɗacin aure, auren dole. Babu yadda za a yi ta yarda a yi wa ‘ya'yanta wannan cin zalin da aka yi mata, saboda haka ta ɗauki gyalenta ta bi ta ƙofar baya ta fice, tana sauri tamkar iska za ta kaɗa ta tsabar siranta. Ba wai ba ta da kyan jiki ba ne, a'a, sai dai rashin nutsuwar da zuciyarta ke da shi da kuma ƙuncin da take ƙunsa. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.